Musulmai ne. Ganduje ya ji ya wayar musu da kai, sun gane cewa APC jam'iyya ce mai son ci gaba. APC jam'iyya ce da take so ta kawo wa al'umman Najeriya ci gaba da zaman lafiya. To idan wani sojan haya ko kuma wani mutum da kake tunani wai ana ta zabari, wadda kuma ma zabarin da nake so in gaya maka a yau ba gaskiya ba ne. Duk wannan abin kiran lamba ce. Duk kalmar da kake ji Kwankwasa yana yin ta da 'yan Kwankwasiya suna bazawa, sunansa kiran lamba. Bari ka ji hujjata.
To amma ina labarin da ake cewa ta shugaban jam'iyyar an yi ƙasa da shi ne domin a ba su dama su shigo su zauna a ciki?
To yanzu da aka yi ƙasa da shi ɗin sun shiga. Ina Ganduje? Ganduje mutumin kirki, Ganduje mutumin Allah da kake cewa ko mutane suke cewa Ganduje yana yaƙi tsakaninsa da shi da Kwankwaso, ko a'a Ganduje baya ƙaunar Kwankwaso, ko a'a Ganduje gaba suke da Kwankwaso. Kai Hago, ka yadda Ganduje yana mulkin Kano ya ɗebi kuɗin Kano a tafi aje a yi kamfen na takarar shugaban ƙasa a wancan lokaci da shi? Kai ka yadda?
Laifinsa kenan?
Mai ita ce kawai laifinsa. Ya ƙi yadda. Buharin nan da Gandujan nan da Kwankwaso yake yaƙi da su har a baya, laifin Kwankwaso, laifin Ganduje, ya ƙi buɗe lalita, ya ƙi yadda.
Amma daidai ne mutum ya dasa bishiya kuma a ce zai zauna a ciki ya huta, a ce bai isa ba?
A yi amfani da shi. To idan bishiyar an dasa ta da ruwa ko an dasa ta da kayan bama-bamai, idan bam ko asad na bam ka je ka dasa bishiyan da ita, ka yadda cewa in an zo za ta tashi da kai, ka shiga. Ganduje, ko ka dasa shi ko baka dasa shi ba, Allah ya dasa Ganduje. Ina so in gaya maka wani abu ne da mu
Amma kana kallon yaro idan aka haife shi zai riƙe zai iya renon kansa yaro?
APC ba za mu manta ba. A to na nawa kuma?
A haifi yaro ya shi zai reni kansa?
Eh, to ba ikon Allah ba ne?
To.
Ai ikon Allah A to kai baka da shi a baya, baka da shi.
Ana da wannan tarihi?
Annabi Isa, Annabi Isa, ai ga tarihi nan, ba sai na tafi maka da dogon tarihi da abin nan ba. Da aka haife shi ai babu uba, ko?
Wai ana kallon tafiyar ba ɗaya ba ai.
Mahaifiya ce. Da ya taso, a to ai kuma duk al'amarin nan dai daga gurin Annabi Adamu muka to ai.
Amma kuma an ce an saba ba ga a daidai batun a wancan
Dan Adam ne. So ina so in tabbatar maka da cewa a layin da Ganduje yake kai a yau, mutumin da zai ce zai ja da Ganduje, ko yana nan ko baya nan, ko yana zaune ko yana tsaye ko yana tafi, ka ce za ka ja da Ganduje ka zauna lafiya, babu. Shi yasa mu 'yan jam'iyyar APC, 'yan asalin jihar Kano, wanda muke tutiya da jam'iyyar APC da Baba Ganduje, ai mu murna muka taya shi.
Dan me?
Domin ya yi da shi da shan da ba wanda ya isa ya tuƙi. Tarihi ba zai cika ba.
Kamar mai dasa.
A Najeriya nan. A to yanzu shikenan, duk gwamnonin da suka shigo APC, gaya mun wane ne ya je gonan ya zuba ruwa ya bada taki? Duk abin da aka yi a cikin APC a yau, kana ji dai shugaban kasa da kansa ya waiwaya, ya kalli gabar, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya ce ina gode wa Umar Ganduje saboda na ba shi amana ya riƙe. Ina gode wa Umar Ganduje saboda na sa shi yi aiki na cikar ƙasa, ƙasa ta cika. Ina gode wa Umar Ganduje saboda na ce Ganduje tafi ka je ka haɗa kan mutane su zama alƙibla ɗaya ne, ya je ya yi. Ba abin da zai samu Umar Ganduje. Kuma kar ka cire wa Umar Ganduje tsammani. Kar ka cire wa Umar Ganduje tsammani, Hagu.
Akwai wata gwaggwaɓa kujera a gaba?
Ka jira, ka jira lokaci, ka jira. Ba jam'iyya ba ce.
An sare miciji ba sare kai ba.
A jira ka gani. Umar Ganduje ikon Allah ne. Baba, idan ka kalli wannan dattijan da yadda yake tafiya, gaya min ran da ka taba zuwa ka je ka ji Ganduje a shar. Gaya min ranar da ka je ka tadda Ganduje a turbine. Gaya min ranar da ka je gun Ganduje ya kore ka. Gaya min ran da zaka je ku hira da Ganduje baka tadda shi yana dariya, yana murmushi, yana faɗan kalma ko da ta zaurance ne ba. Gaya mun. Idan ka ɗauko Ganduje ka ɗauko Kwankwaso, ai tafiyar ma ba iri ɗaya ba ce.
To amma ina labarin da ake cewa an hango shi Madugu a Bilas sun kuma tattauna?
Ganduje. Ba inda ya je.
Eh?
Babu. Ni nake gaya ma, ni Honorable Aruwa. Inda akwai barkaji.
Zancen banza ne? Eh.
Duk Kalmar fitar Kwankwaso, bai taɓa zuwa Bila ya gana da shugaban ƙasa, bai dawo ya gana da 'yan press ba. Kai ɗan jarida ne, Hago.
To me yawa Bila?
Ita Bila tana da wani abu. Idan ka gana da shugaban ƙasa, musamman a irin wannan abin da ake cewa State of the Nation, magana ce ta abin da ya shafi ƙasa, to za ka fito, 'yan jarida na wannan a presidency din za su zaunar da kai, za ka ɗan yi bayani ko da baka faɗa abin da aka tattauna tsakaninka da kai da shugaban ƙasa ba. Fito min da wannan bidiyon. Ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suke muƙarraban da za a gana da shugaban ƙasa da Kwankwaso su ne su Malam Ibrahim Masari, masu mai bawa gwamna ko mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkoki na siyasa. Nuno min inda bidiyon ka gani. Menene na ɓoye-ɓoye? Duk lokacin da wani mutum zai shiga jam'iyya ko zai dawo cikin jam'iyya, abin da ake yi shine, na farko, ɓangarorin da abin ya shafa ma za a gaya musu. Ɗauki Sanata Barau Jibrin Maliya. Kai ka san dai na farko Sanata Barau Jibrin yana cikin figure a Najeriya, yana cikin manyan ƙasa. In ka kirawo mutum biyar a ƙasan, to shine na shida. Yau za a yi wani abu da ya shafi shiga Kwankwasa jam'iyyar APC, ba fa lahira za a tafi bakunta ba.
To baka
Magana ce ta zai shigo cikin Ana ta.
ta bayyana ku ganta.